One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko muna godiya wa ɗaya daga cikin shugabanninmu na wannan majalisi da take turo mana da saƙonni masu ma'ana kuma masu ƙari da amfani game da addininmu. Irin wannan saƙonni shi muke buƙata kullum, musamman ma iyaye mata, wanda har ga Allah mata suna da bukatan wa'azi na daban. Shi yasa manzon Allah idan ya huɗu ba ranar Juma'a sai ya sauka daga kan mimbarinsa ya ratsa ya tafi sahun mata, ya musu nasu huɗuban daban, ba wanda ya yi bayan wanda ya gaba ɗaya, sai ya zo kuma yi wa mata nasu daban, saboda yadda ake da bukatan jan hankalin mace akan rayuwa. Kaga wannan bidiyo duk da gajere ne yasa na ga da buƙatar mai ta'aliki. Ta'aliki shine comment, shine sharhi. Bayan an ɗan turo wani abu takaitacce sai a faɗaɗa shi a yi bayani, shine ta'aliki. Gajere ne bidiyon amma saƙon ya je, saƙon ya isa, abin da yake cikin bidiyon an fahimta. Cewa yau matanmu idan mazaje suka kawo muku abinci suka ci, kina zuwa kimar godiya, kimar addu'a, ko kuma kina jin ai haƙƙinsa ne, tunda haƙƙinsa ne ya sauke ba buƙatan ki masa godiya, kin manta wani haƙƙinsa bai iya saukewa ba? Matan sahabbai yana daga cikin ɗabi'unsu, idan mazajensu sahabbai suka kawo abinci suka ci suka ƙoshi, za su zo su durƙusa su yi godiya ma wannan sahabi, su masa addu'an alheri, su jinjina masa, su ce kuma Ubangiji Allah ya ba mu na gobe. Wallahi a yanzu a raye akwai ƙabilun da suke haka, su ne Yarabawa. Ni na gani har yau kuma ɗabi'ar ta ce biyar biya ce. Duk sanda mijinta ya bata abinci ya kawo abinci, abokina ne, wani lokaci muna gidan take yi, waye a gabansa wannan bai damunta, za ta zo ta durƙusa har ƙasa ta masa godiya, ta ce mun gode, mun gode da wannan ƙoƙari da kai na ciyar da mu, Allah ya baka na gobe. Wallahi malam in kashe gidan sai ya baka sha'awa sakamakon irin wannan addu'a. Kullun gidan a wadata yake, kullum mijin ai kyautata mata yake, ai ta san haƙƙinsa ne, amma haƙƙin ai ba kowa ma yake sauke haƙƙin ba. ‘Yar uwana, ki gane wannan jahilci ne da ake samunsa a cikin Hausa Fulani. Hausa Fulani ne mafi yawa suke da wannan mentality, suke da wannan jahilci cewa don ka sauke haƙƙinka na wajibi kai miji baka cancanci a gode maka ba. Amma ita lalle in ta yi tana so ka ce ka gode. Kitso in ta yi tana so ka ce ka gode. Wa kanta fa ta yi wa jikinta, ta ji daɗin jikinta, kai iyaka ka gani ne kawai in kana da shi, an kai mai ra'ayinsa ne ma kyau shikenan. Amma kai ciyar da ita kai baka cancanci ta gode maka ba. Me dalili? Ai haƙƙinka ka sauke. To sauke haƙƙi, Allah ma na mana na godiya balle mace. Allah ma kamar ibada haƙƙi ya ɗora maka amma yana gode maka. In ka ciyar da iyalanka, Allah da ba shi ka ciyar ba ma yana gode maka, balle ke da aka ciyar. Da ku ɗauki wannan nasiha da wannan 'yar namu ta turo Hajiya Maryam, Allah ya saka mata da alkhairi. Mata ku gane wannan na daga cikin siyasan zaman aure, na daga cikin abin da zai sa mijinki ya daɗa son ki, na daga cikin abin da zai sa mijinki ya ji daɗin zama da ke, ya baki permanent seat a gidan shi, bi ma'ana kujeran dindindin. Amma wata duk abin da za ka mata kai hatta na abubuwan marmari bayan abincin yau da gobe, da za ka so mata kaza, ka so mata drinks, ka so mata kaza, ka so mata kaza, wanda shi abun kwaɗayi ne baya cikin abinci, wallahi ba za ta gode maka ba. Wannan kuskure ne, matanmu ya kamata ku gyara, ya kamata ku gane, ya kamata ku gane musamman a rayuwar da ake ciki yau, mazajen ku abun godiya ne, mazajen ku abun jinjina musu ne. Duk wanda zai baki abinci sau ɗaya yau a rana, balle a samu sau biyu, balle wani gidan ma sau ukun ake ci, wallahi abin ki zo ki zauna a gabansa ne ki ce masa kin gode, ki masa addu'an alkhairi. Don Allah ku ɗauki wannan tsari daga yanzu ku fara ɗabbaka shi a rayuwanku, za ku ga canji a mu'amalanku da mazajenku. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya aka yi? Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin ɗan sanda ba?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da wa'innan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.